Masu sauraron mu a daidai wannan lokacin, barkanku da warhaka. Barka da kasancewa tare da mu inda muke karanto muku littafin mu mai suna Zinariya, wanda Maman Faruk ta rubuta. Ban tabbatar da girman wurin gyaran jikin ba sai da na shiga cikin ainihin gidan da suka gyara gurin zama ta nuna min, nan na zauna ina kallon yadda ma'aikatan da ke kai komo suke girmama kwastoma cikin fara'a da sakewar fuska. Wayata da ke cikin jaka na ji tana ƙara. Ɗauko wayar na yi tare da amsa kiran. Yaya dai? Ko har an fara gyaran ne? Ɗan murmushi na yi tare da faɗin, a'a, yanzu fa na zauna kuma akwai wasu gabana, dole sai an gama da su tukunna. Murmushi ya yi daga cikin wayar yana faɗin, ina kewarki. Ɗan juyawa na yi ina kallon mutanen da ke zaune gefena, sannan na yi ƙasa da murya ina faɗin, yanzu fa muka rabu, ko cikakken minti 10 fa ba a yi ba. Daga ɓangaren Mansur ya ce, har kayan alatu ma ina kewarsu. Kai Daɗin Mufida, akwai mutane fa, sai an jima. Kashe wayar na yi ina murmushi. Jama'a, ga CEO Amirar Abba ta zo yi wa abbanta kwalliya. Ɗan juyowa na yi ina kallon matashiyar matar da suke gulmarta. Ta zama big madam fa sosai. Ko kun san har yanzu ina jinjina haƙurin da matar nan ta yi wurin faranta ran mijinta kuwa? Wai ta raini yarinya tsawon shekaru, ƙarshe mijinta ya aure ta kuma a cikin gidanta. Ita duk a tunaninta ‘yarta ce, ashe duk ba haka ba ne. Ashe kishiyarta take raino ba ta sani ba. To wai ma kuna ta magana ina ce ita ta yarda mijinta ya zauna da Amirar, kuma tana son ta, suna zaune lafiya. Ita fa Dr. Rabi'atu tana son duk abin da mijinta yake so. Bare ma Amiranta, ai duk wanda ya karanta littafin Mijin Babata ya san ƙaunar da ke tsakanin Amira da Mama. Shiru na yi ina sauraron hirar da suke yi. Nan na ji ina son karanta labarin, musamman ma yadda suke ba da labarin wautar da Amira ta yi. Don Allah ina zan samu labarin da kuke magana a kai? Na faɗa tare da kallon su. Kawo wayarki sai a tura miki littafin. Amma ke matar aure ce ko? Saboda yanayin labarin ya fi dacewa da wanda suka shiga daga ciki. Murmushi na yi mata tare da faɗin, amarya ce. Kallon hotonmu da ke fuskar wayar ta tana faɗin, masha Allah, ku kalli hotonta da mijinta. Nan 'yan matan suka rufu a kan wayar suna yaba kyawun da muka yi. Miƙo mini wayar yarinyar ta yi tana faɗin, na tura miki har da wasu littattafan ma, duk za ki ƙaru da su. Mu 'yan team amare ne, ko za ki joining ɗinmu ke ma ki zama ƙawarmu? Akwai wani group na matan ƙwarai wanda iya matan aure ne kawai da sabbin auren da suke buƙatar sanin abubuwan da ya shafi gyara shimfiɗar miji. Ana tura abubuwan ƙaruwa da salo dai iri-iri, sannan idan wani abu ya shige maka duhu za ka yi tambaya, wanda yake da sani a kai zai baka amsa. Ni sunana Fatima, ga Munira, sai Sabira. Mi'ad tana asibiti ba ta samu fitowa da wuri ba yau. Dama mu huɗu ne, kin ga kin zama ta biyar. Murmushi na yi mata sannan na ce, ni sunana Hamida, jiya aka ɗaura min aure. Da yake abin ya zo ba shiri shi yasa sai yanzu za a yi mini gyaran amare. Amma batun group ɗin da kika yi, ta yaya zan kasance a ciki? Ni fa ban san komai da ya shafi aure ba, musamman ma aurena da ya zo wani iri dai ga shi nan. Matsowa suka yi tare da faɗin, to fa, ba mu labari mu sha, ta ya aka haihu a ragaya? Tunda na samu abokan shawara gwara na faɗa musu halin da nake ciki. Nan na feɗe musu biri har wutsiya. Tabɗijam! Lallai fa akwai cakwakiya. Ke kuma Hamida yadda ƙaddararki ta zo kenan. Ta yaya za a raya wannan auren ba tare da Rufaida ta sani ba? Akwai fa ƙatuwar matsala guys. Ku kawo mafita, ga dukkan alamu kuma ango so yake ya sha angwanci, shi yasa ya ce ba za ta je gidan Gwaggo ba. Dukkansu shiru suka yi tare da zuba mata idanuwa suna mamakin wannan auren nata. Ni ban ma san abin da zan ce ba. Rufaida fa ta yi wauta sosai. Ashe har yanzu akwai ire-iren waɗannan matan. Wani irin sake ne ta yi da har aka bar ma team amare ango? Ke kam Hamida, ki kwantar da hankali ki karɓi mijinki a duk lokacin da ya zo miki. Kar ma ki nuna gazawar da zai sa ya fara tunanin wata hanyar don ƙaro ta uku. Tunda yanzu Rufaida ta ba ku wuri, lokacin ne da za ku mori juna. Ki nuna wa mijinki kulawa da soyayya.
Ki ma ajiye batun baki san ta yadda za ki karɓe shi ba a gefe. Damar ki ne yanzu. Ai bai kamata sista ta ta miki kwalliyar fata kawai ba. Har can ƙasa za ta gyara ki. Suna da kayan gyaran ai. Babu abin da babu, bari a yi mata bayanin yadda za ta miki gyaran da zai gigita Mansur. Gyaran da zai sa shi sanin lallai mata suna suka tara. Dukkaninmu ƙawaye ne. Shekara guda kenan da aurenmu. Mi'at ce kaɗai take zaune ita ɗaya da mijinta, amma mu ukun nan duk masu mata muke aure. Mun sha hira fa sosai da su Fatima har muka karɓi lambar juna kafin suka nufi ɗakin da za a yi musu gyara. Ni ma ɗaki na musamman aka kai ni, nan aka fara wanke min ɗan gashina kafin aka shiga murje mini jiki da wani haɗi na musamman. Bayan wasu awanni aka wanke min jikina da ruwa mai ƙamshi kafin aka kawo garwashi na turaren jiki da na tsugunno. Ta gashina sai da aka turare shi. Lafiyayyen abinci aka kawo min da wasu tarkacen kayan tsimi haka na ci. Na ci wanda zan ci sannan na sha na sha. Ƙa'ida gyaran sati ɗaya ne, miji ba zai kusanci mace ba har sai an kammala. Sai an gama gyaran ne za a yi min ƙunshi da kitso a cewar ma'aikaciyar da ta gyara min jiki. Sai magariba aka gama min gyara. Mansur kuwa tun 5 ya zo yake zaman jira na. Sai da na gama shiryawa sista ta shigo min da jaka tana faɗin, mai gidanki fa na jira tun ɗazu. Gyara mayafina na yi sannan muka jero da sista tana faɗa min na dinga amfani da ruwan ɗumi sosai. Sannan ta bani wasu abubuwan da safe kafin na zo. Shiga motar na faɗin, sannu da jimirin jira. Juyowa ya yi da murmushi ya kalle ta yana faɗin, masha Allah, yau ɗaya kin ga yadda kika yi kyau? Ni dai murmushi kawai na yi mishi. A haka muka ƙarasa gida ina lura da yadda yake ta kallo na yana murmushi. Muna shiga falo ya wani jawo ni yana faɗin, ya bar ni na shaƙi wannan ƙamshin da ya hana ni sukuni. Ya faɗa tare da zare mayafin jikinta ya kai hancin shi wuyanta yana lumshe idanu. Magariba, iskar da ya hura mini cikin kunne ya sa na haɗiye furucin da zan yi ba tare da na furta ba. Na sani ai, ya faɗa tare da cusa hannuwan shi cikin rigata bayan na zuge zip ɗin. Wai Allah, jikinki laushi kamar auduga. Ya faɗa da haɗa fuskata da nashi. Shiru na yi mishi ina jin yadda yake ta matse ƙirjina tare da lasar bakina. Wuya ƙasar wuyana na fitar da numfashi. Da ƙyar na samu ya ƙyale ni tare da cicciɓa ta zuwa ɗakin shi. Dole fa sai na yi wanka zan yi sallah, don ina jin wani yanayi na fita daga jikina. Wayata da ke ruri na ɗauka, nan na ga Munira ce ke kira. Kara wayar na yi a kunne ina sauke ajiyar zuciya. Hamida, ya dai na ji ki da sauke numfashi? Ta faɗa tana ƙunshe dariyarta. Ke dai bari Munira. Yanzu muka shigo gidan Daɗin Mufid ya neman cire min ƙirji. Kai jama'a. Anya wannan mijin naki zai bari a yi gyaran nan na sati guda ba tare da ya mayar da ke cikakkiyar mace ba? Ni wallahi tsoro nake ji. Na faɗa a hankali. Ke ki kwantar da hankali, ba wani abun tsoro sai daɗi. Bari na bar ki haka tunda mijinki na kusa. Amma ki yi ƙoƙari ki hau online tunda an buɗe miki WhatsApp. To na gode da kulawa. Insha Allahu zan hau. Daga nan muka yi sallama daidai lokacin da ya fito daga toilet ɗin. Ke da wa kuke waya? Sunkuyar da kai na yi ƙasa sannan na ce, na haɗu da wasu ne a wurin gyaran jiki shine muka karɓi lambar juna. Ba na son ki yi hulɗar da mutanen da za su saka ki cikin matsala. Ya faɗa tare da tsira mata idanu. Insha Allah hakan ba zai kasance ba. Na faɗa tare da miƙewa ina shirin fita. Ina kuma za ki je? Zan je in yi wanka sai in yi sallah. Daga yanzu a nan ɗakin za ki dinga yin komai kafin Rufaida ta dawo ki koma ɗakin ki. Akwai wasu kayan da na siyo miki suna cikin durowan kayana, ki yi amfani da su. Ba shiga kicin. Zan dinga siyo mana abinci. Gyaɗa mishi kai na yi sannan na ɗauki babban towel na shige toilet ɗin. Sai da muka yi sallar isha'i ya fita ya siyo mana abinci. Lokacin da muka zo kwanciya ya miƙo min wasu kayan barci wanda ganin yanayin kayan ma sai da ya sa ni sunkuyar da kaina saboda tsananin kunya. Za ki tattara wannan kunyar naki ki ajiye shi gefe don bai da amfani. Ba ni da yanda na iya haka na saka kayan na haura gadon na kwanta nesa da shi ina jin zuciyata na bugawa. Saƙon barka da sauka na tura wa Momin Mufid sannan na buɗe littafi ina karantawa. Lura da na yi hankalin shi ya yi nisa a aikin da yake yi da kwamfuta. Zuwa 11:30 ya rufe komai tare da kashe hasken wutar ɗakin. Lokacin da ya haura gadon, Ta yi barci, wannan dalilin ya sa shi jawo ta jikin shi. Ƙarfe 4 na farka, nan na ji ni cikin jikin shi ya ƙanƙame ni sosai. Amma sai na kasa motsin kirki saboda ban son tada shi. A hankali na dinga kallon kyakkyawan farin fuskar shi da ke ɗauke da ƙasumbar da ya zagaya har ta gefen fuskar. Ban san na shagala da kallon shi ba sai da na ji ya sake matse ni jikin shi tare da faɗin, "Kar ki kwashe min kyawun fuska mana. Ga wani mayataccen kallon da ke wa baki nan, in kina sha'awar tsotsa ne ba a yi miki iyaka ba." Kifa fuskata na yi ƙirjin saboda kunyar maganar da ya yi. "Ɗago ki kalli fuskar mijinki," ya faɗa tare da ɗago fuskarta. Tsura mata idanuwa ya yi tare da miƙewa da ita a jikin shi. A gida ya ja su sallah sannan suka koma barci. Ƙarfe 10 ya farka, da kanshi ya dafa musu tea tare da gasa bread ya soya musu ƙwai. Kafin ya shigo ɗakin har na gyara tare da wanke toilet sannan na yi wanka. Ina ƙoƙarin saka kaya ya shigo ɗakin. "Wow, ki ce har kin gama," ya faɗa tare da juyowa da ita. "Barka da safiya." Cikin rawar murya na yi maganar jin yadda yake wasa da ƙirjina. Na fahimci Mansur na ƙaunar nonuwa saboda a kullum su yake fara kaiwa hari. Ko da bai kai hannuwa ba idanuwan shi na kansu. Sai na ya murza su son ran shi kafin ya bar ni ya shige toilet. Cike da mutuwar jiki na saka kaya ina kallon yadda nonuwa suka yi ja saboda azabar matsar da suke sha. Bayan mun yi breakfast na wanke kwanukan sannan muka fita ya ajiye ni a shagon gyara. Yau dai ban da abokan hira, Fatima ta ce an gama musu, ni ɗaya nake zaune. Da na ga shirin zai min yawa na ɗau wayata na ci gaba da karanta labarin su Amira. A haka muka yi kwana 6 ana min gyaran jiki yayin da Mansur ya kuma manne min saboda ƙamshin da ke tashi domin kullum da turaren da ake min amfani da shi. Gefen kayan mata ma kowace rana da wanda nake amfani da shi. Takanas Sabira ta kawo min wasu tarkacen kayan mata tare da yi min bayanin yadda zan yi amfani da shi. Har yanzu ban samu na hau online mun yi magana da su ba saboda rashin samun lokaci. Domin da zarar mun koma gida bana iya fahimtar komai sai yaren da Mansur ke. Cikin kwanakin nan na murzu a hannun Mansur, kullum da ciwon nonuwa nake tashi. Tun ina ɗari-ɗari da shi har na fara sakin jikina da shi. Yau tun da muka tashi nake lura da wani irin kallon da yake bi ni da shi kamar zai cinye ni. A haka har muka zo shagon gyaran jiki yana faka motar ya kalle ni yana faɗin, "Daga yau dai shi kenan ko?" Gyaɗa mishi kai na yi jiki a sanye don na lura da yau Allah ne kaɗai zai ƙwace ni a hannun shi. A haka muka yi sallama ya wuce masallaci. Ana cikin yi mini kitso ya kira. Nan na ji muryar shi ƙasa-ƙasa. Gaisawa muka yi, tambaye ni an fara gyaran. Nan nake sanar mishi da kitso muke yi. Ana gama kitson aka min gyaran jiki haɗe da ƙunshi. Ina zaune cikin ɗakin da ake min gyaran na ji an yi gyaran murya. Juyawar da zan yi muka yi arba da Amira. "Barka anty," na ce ina kallon ta da murmushi. Zama ta yi kusa da ni tare da faɗin, "Barkanki dai Hamida," ta faɗa tare da zama gefena. "Yau kun kammala gyaran ko?" Gyaɗa mata kai na yi. "Na ji yarana suna labarin yadda aurenki ya kasance." Da mamaki na kalle ta tare da faɗin, "Yaranki? Su wa kenan?" Na faɗa cike da mamaki. "Fatima da Sabira, yaran Zuhura ne. Munira kuwa 'yar Ummi ce. Duk gulmana da suke miki jin su kawai nake yi." Da mamaki na sake baki ina kallon ta. Ikon Allah. Amma na yi mamaki sosai. Sai dai kuma ban ga yarinyar ki Mi'ad ba. Mi'ad tana asibiti ta zama likita. Ina labarin haihuwa, kin samu wani ƙaruwa? Ba maganar haihuwa tunda mahaifata ta samu matsala saboda ta'ammali da ƙwayoyin da na yi a baya. Darasin da na riƙe kenan cikin labarin. Na tausaya miki sosai kuma na jinjina wa mama Dr. Rabi'atu saboda ba kowa za a samu mai tsarkakakken zuciya irin nata ba. Kuma Yallaɓai Usman ma ya yi ƙoƙari da bai sake ta ba kamar yadda ta buƙata. Idan Abba ya rabu da mama ai ni ma ba zan zauna tare da shi ba. Amira ta faɗa tana dariya. Ni a kan hanya nake. Na so mu yi hira sosai amma ki saka min numban ki za mu yi magana. Akwai shawarwarin da nake so in baki game da aurenki. Ga wannan ki yi amfani da su tun da yau mijinki zai shiga ɗakinki. Bayanin yadda za ki yi amfani da shi duk yana ciki. Ta faɗa tare da ajiye baƙar leda.
Mai ɗan girma. Na gode sosai. Na faɗa cike da jin daɗi. Haka muka yi sallama ta fita. Ni ma na fito don magariba ta yi. Tun a cikin mota Mansur ya riƙe hannuwana yana ta yaba lallen. Ga wani zumuɗin da yake yi. Muna ƙarasowa gida wanka na shiga don yana ajiye ni shi ma ya nufi masallaci. Ina zaune kan sallaya ina jiran a yi isha na ji abu ya zubo min. Toilet na shiga, nan na ga baƙon wata na ne. Ajiyan zuciya na sauke tare da jinginuwa da ƙofar toilet ɗin. Ina tunanin yadda zan faɗa wa Mansur wannan lamarin. Haka dai na yi abin da zan yi na fito. Ƙarfe 9 ya shigo hannun shi riƙe da baƙar leda. Ajiyewa ya yi ya nufi toilet yana faɗin in ɗauko plate. Yana faɗin in ɗauko plate. Ina buɗe ledan na ga banƙararriyar kaza ce sai tururi kuwa take yi. Fitowa ya ɗaure da towel ya zauna kusa da ni yana faɗin bismillah. Kallon shi na yi cikin wani yanayi ina son yin magana ya dakatar da ni ta hanyar jawo ni jikin shi. Shhh, ban so ki ce komai a yanzu. Haɗiye maganar na yi sannan na tsakuri kazar kaɗan. Wani irin kallo ya bi ni da shi yana faɗin ki ci fa sosai. Jin shi kawai nake yi. Ban ci kazar sosai ba shi ne ya ci abin shi. Brush na je na yi tare da hayewa gadon na yi kwanciya ta. Yana gama abin da zai yi ya rage hasken wutar tare da hawa gadon. Jawo ta yi jikin shi bayan na cire towel ɗin da ke ɗaure ƙugun shi. Igiyar rigar baccin jikinta ya warware tare da kifa kanshi ya shiga shan su da haɗin Mufid. Ɗagowa ya yi tare da haɗa bakinsu don bai so ma ta roƙe shi. A wannan yanayin da yake ciki ba zai iya sarara mata ba. Wani irin kissing ɗinta yake da zafi-zafi yana sakin nishi. Yayin da yake murza nonuwanta yana sake latso ƙasansu. Nishi yake sosai tare da kamo harshen ta yana tsotsa. Hannuwan shi sai da ya gama cakuɗa ta son ranshi sannan ya kai hannu da niyyar cire wandon jikinta by mistake ya je shafa wurin ta saman wandon nan na ji alamar da abu. A rikice ya ɗago yana kallon ta murya a shaƙe ya ce, Me wannan?" Ya yi maganar kamar zai sa kuka. Tun ɗazu nake son faɗa maka baƙon wata. Dafa kanshi ya yi tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni da na ci buri? Ni da nake son kawar da sha'awar da na tara tsawon watanni? Why Hamida? Me yasa tun zuwa na baki sanar min ba sai yanzu da nake matse? Ka yi haƙuri don Allah. Kash, amma Mansur na ji maka haushi. Amarya ta sha gyara, ango ya ci burin son cin daɗi amma sai aka samu akasi. Masu sauraron mu, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka na yau a nan za mu tsaya. Ni Shawanatu Abdullahi nake cewa da ku mu tara a wani sabon shirin.